Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 6 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ummi na kallon Abu Turab ta ce, "Ina kuma za ka da yamma nan haka, kana ganin hadari?" Ya ce, "A'a, ba nisa ne ba, nan Gwamnan Road kawai zan je." Ta ce, "Ahmad ɗin har ya tafi ne?" Ya ce, "A'a, tare za mu fita da shi, amma zai dawo." Ta ce, "To Allah ya tsare, ka siyo min tsire idan kana dawowa." Ya ce, "Shi kenan insha Allah." Daga haka ya fita ɗakin nata ya dawo min falo. Ahmad na zaune yana jiransa, ganinsa ya miƙe ya nufi ƙofa. Bin bayansa Abu Turab ya yi wayarsa ta fara ringin. Dubawa ya ga anti ke kiransa, ya ɗaga ya kai kunne. Wara ido ya ce, "Anti, yanzu ai zan dawo." Murmushi ya yana kallon wayar don har ta katse. Juyawa ya koma ɓangaren step mom ɗin tashi. Ahmad ya taɓa baki. A falon ta ya same ta ya ce, "Ba nisa ba zan yi ba, anti." Ta haɗe rai ta ce, "Shi ne ba za ka min sallama ba, amma ai na ga ka shiga gun uwarka ko?" Ya ce, "To ki yi haƙuri." Yana faɗin haka ya jefa ma step sister ɗin nasa da ke zaune falon wani kallo. Sanin ita za ta gaya mata. Anti ta ce, "To me Ummin ta ce maka da ta kira ka?" Ya ce, "Ba komai, kawai ta ce in taho mata da tsire ne idan ina dawowa." Ta ce, "To ni ma ka taho min da tsiren." Ya yi murmushi ya ce, "To." Daga haka ya ce, "Sai na dawo," ya fita a ɗakin. Yana direbin ya ɗan kalli Ahmad da ke danna wayarsa ya ce, "A ina za ka sauka?" Ahmad ya kalle shi ya ce, "Kai ina za ka?" Abu Turab ya ce, "Bakin ruwa. Nan bypass zan je." Da mamaki Ahmad ya ce, "Me za ka je a bakin ruwa, kaftin?" Ya gyara zama ya ce, "Zan amshi saƙo gun wani abokina ne. Yana dawowa daga Abuja kuma Kano zai wuce. So ya ce min ya shigo Kaduna. Yanzu mu haɗu da shi a bypass in amshi saƙon." Ahmad ya ce, "Oh, to ka ajiye na a gida." Abu Turab ya nufi gidansu ya yi fakin a bakin gate. Ahmad ya sauka ya ce, "Ranar Lahadi za ka tafi Kano?" Abu Turab ya ce, "Insha Allah." Ahmad ya ce, "To shi kenan, sai da safe." Daga haka ya shiga ciki. Abu Turab ya yi ribas ya bar layin. Abu Turab ya fi minti 10 a tsaye a kan hanya bayan ya iso bakin ruwa. Jinginar da kansa ya yi jikin kujera da yake zaune yana tunanin wanda ya sani wanda bai yi aure ba. Kawai abin da zai iya yi ya gan shi kawai. Kawai abin da zai iya yi ya aurar da wannan yarinyar kawai da take ƙoƙarin kashe kanta. Direban Abbasa ko wata 3 ba a yi da ya aure ba, to sai kuma wa? Wani senior cleaner a airport ɗin Kano ya faɗo masa, guy ɗin yana da hankali sosai kuma ya yi diploma, ga shi da mutunta mutane. Abu Turab ya sauke ajiyar zuciya ganin ya kusa samun mafita. Zai yi iya ƙoƙarinsa sai Mu'azzam ya auri yarinyar nan. Wani ajiyar zuciya ya sake saukewa yana jin sauƙi a cikin zuciyarsa. Tuki ya ci gaba da yi ya isa U-turn ya ɗau hanyar hayi. Kamar ko da yaushe fakin ya a bakin layin yana kallon cikin layin. Ga face mask ɗin nan nashi ya saka, sai gilas ɗinsa a ido, sannan ya sauka a motar ya fara tafiya a hankali yake tafiyar, har ya isa ƙofar gidan. Wani yaro ya tura ya kira masa Jidda cikin gida. An sai na zaune tsakar gida tana cin shinkafa da wake da mai da yaji da salad, wanda rabon da su ci shinkafa tun rasuwar mai gidan nata. Tana kallon yaron ta ce, "Lawal, daga ina haka?" Ya ce, "Wani ne yake kiran Jidda a waje." Hansai ta ce, "Jidda kuma?" Jidda da ke kwance zazzaɓi ya ci ƙarfinta ta buɗe jajayen idanuwanta da sauri, gabanta ya wani mugun faɗuwa ta miƙe zaune. Hansai ta kakkaɓe guntun shinkafar hannunta a Samira da Samira a cinyarta ta ce, "Waye shi kuma daga ina?" Yaron ya ce, "Wani dogo ne ya sa gilashi da takunkumi a hanci, ya sa fararen kaya." Hansai ta miƙe da sauri tana leƙa ɗakin su Jidda ta ce, "Ke tashi, kada mai kawo min kuɗin nan ne." Jidda ta miƙe tsaye da ƙyar jikinta na rawa ta ce, "Ban sani ba." Hansai ta ce, "To ai kuwa daurewa za ki yi ki tashi ki saka hijabinki, ki fita ki ga waye. Kika sani ko shi ɗin ne ya kawo mana wani kuɗin yau ma?" Kasa ci gaba da tsayuwa ta yi duk yadda ta so yin hakan. Hansai ta ce, "Yau na gaskiya. Ba za ki daure ki tashi ba, kamar ba mace ba Jidda." Jidda ta dafa gadon ta ƙara daurewa ta tashi. Hansai ta warware hijabinta da ke ajiye a linke kan jaka ta miƙa mata ta ce, "Sake fita maza."
Maza ki je ki ga waye. Da kanta ta sa mata hijabin, Jidda ta fita ɗakin. An sai ta zauna gefen gado tana addu'ar Allah ya sa shi ɗin ne, kuma wani kuɗin ya ba da yau ma. Jidda na fita ƙofar gidan ya juyo yana kallon ta, durƙusawa ta nan ƙasa ta ci gaba da tsayuwa. Ya dinga mata wani kallo ya ce, jikin bai miki sauƙi ba? Hawaye ta shiga ya shiga sakowa idonta, kana ganin ta kasan tana jin jiki. Ya ce, kin sha magungunan nan kuwa? Kin cewa komai tai, ya haɗe rai da ɗan tsawa ya ce, tambayar ki nake. Ta fashe da kuka a hankali ta ƙara jingina da bango ta ce, ni amai zan yi idan na sha. Da mamaki ya dinga kallon ta har sai dai na tsaya tsakar gida tana jiran ganin shigowar Jidda. Jin shiru shiru ta nufo zauren cikin sanda tana leƙo waje. Hada ido suka yi da Abu Turab, ta sunkuyar da kanta da sauri tana ɗan kama kama ta ce, sannu da zuwa Alhaji. Ai da ta fito maka da tabarma ko? Kallonta kawai Abu Turab ke yi daga sama har ƙasa, can ya ce, ina wuni. An sai ta rusuna ta ce, lafiya lau Alhaji, sannu da zuwa, ko za ka shigo daga ciki? Yana kallon Jidda ya ce, a mai ciki. An sai ta mararece ta ce, wallahi da sauƙi kenan za a ce, kuma fa ta sha magunguna amma shiru har yanzu. Ya ce, to bari mu je asibiti. An sai ta ce, kai Alhaji, da dai a je kemis kar hidimar yayi yawa, ga kemis can bayan mu. Ya ce, a'a, a je asibiti kawai. An sai ta ce, to shikenan Alhaji. Da ki tashi Jidda, Jiddan mama tashi mana. Ga dai ana shan magani kamar ba a sha. Tana faɗin haka ta ɗago ta. Abu Turab na kallon Hansai ya ce, mota tana bakin titi. Hansai ta kwance ɗan kwalin kanta ta rufe jikinta da shi ta ce, to bari mu je can ɗin. Tana riƙe da Jidda suka isa bakin titi, ya buɗe back seat ta saka Jidda a ciki. Mutanen layin sai kallon su suke. Abu Turab na kallon ta ya ce, ina ‘yar uwarta mu tafi tare. Hansai ta ce, au, wai Bibalo? Ai kuwa ba ta unguwar nan yanzu haka. Ko in shiga mu je ne? Ya kalle ta daga sama har ƙasa sannan ya ce, yanzu za mu da insha Allah, ba sai kin je ba. Ta ce, ato, dama ai bai ma kamata in bi ku ba. To Allah ya kiyaye Alhaji, a da lafiya. Zagayawa ya shiga driver seat ya tada mota ya bar wajen. An sai washe baki take yi tana ɗaga masa hannu. Sai kuma ta haɗe rai tana kallon 'yan layin da suka zuba mata idanu da kallo ta ce, to wai lafiya wannan shegen kallo haka? Tsaki ta ja ta juya ta fara wucewa tana cewa jama'a ba su ji da talaucin da ya musu katutu ba, sai shegen sa ido da neman abin faɗi. To ɗan uwanmu ne daga Abuja, sai kowa ya ta kansa, haka kuma. Abu Turab na hawa saman titi ya kalli Jidda ta madubi ya ce, wato baki sha maganin jiya ba ko? Shiru tai bata ce komai ba, ya haɗe rai ya ce, ki buɗe baki ki min magana ina tambayar ki. Kai kawai ta gyaɗa masa ya ce, me yasa baki sha ba? Kamar za ta yi kuka ta ce, na ce maka amai zan yi idan na sha. Ya ce, to za mu je, sai su miki allura yanzu ai. Ta miƙe zaune da ƙyar ta ce, a ni ba na son allura. Wani kallo ya wulla mata, ta yi shiru bata sake cewa komai ba. Sai kusan ƙarfe 9 dare Abu Turab ya dawo da ita bakin layin nasu. Yau ma da leda ta take away na abincin da ya siya mata. Ya sauko motar ya zaga ya buɗe mata side ɗin da take zaune. Da ƙyar ta sauko motar da wasu ledan magunguna daban da aka ƙara bata a asibitin da ledar abinci. Ya rufe motarsa har ya zaga zai shiga mazaunin direba ya sa hannu a aljihu ya ciro 10,000. Ya dawo ya bata ya ce, sai ki ba babar taku. Daga haka ya shiga motar ya wucewarsa. Da ƙyar ta dinga jan kafa har ta isa gidan. An sai na zaune da Bibalo da ke cin abinci. Ganin ta shigo an sai ta miƙe a zabure ta ce, me ya baki? Jidda ta miƙa mata duk ledojin hannunta da kuɗin. Sannan ta zauna nan bakin ƙofa ta jingina da bango kanta na juya mata. An sai ta ƙirga kuɗin ganin 10,000 ne ta ce, to ya ba zai bani 10,000 ba bayan kuɗin ya ƙare a shigo magungunanki, munafuka kawai. Ciwo ƙalilan duk ta bi ta langwaɓe ma mutane kamar kyanwa, kuma da ganin asibiti mai tsada zai kai ki. To Allah ya isa wallahi. Kallonta kawai Jidda take yi har sai ta sha tsaki ta fito da magungunan a fusace tana kwaɓa baki. Can sawa ta watsa mata su ta ce, abin takaici ma asarar kuɗinsa kawai yayi. Ke ɗin ce za ki sha wa mutane magani? Watsa mata ledar magungunan ta yi gaba ɗaya sannan ta buɗe ɗaya ledar. Ganin shinkafa da dunkulalliyar kaza ta murmusa ta ce, Allah sarki bawan Allah. Tuni Bibalo ta tura kwanon gabanta ta dawo kusa da uwarta. An sai ta ce, to bai saka da lemo ba sai ruwan roba kawai. Jidda dai bata ce komai ba. An sai da Bibalo suka shiga cin abincin kamar mayunwata. Sai da suka kusa cinyewa ta kalli Jidda ta ce, au, to ai ba mu san mata ba. Kwanon abincin da Bibalo take ji ta jawo tana kallon guntuwar shinkafar da Bibalo ta rage. Ta ɗebi na take away ɗin loma biyu ta yarfa a kai, sannan ta ɗau tsoka mai ƙashi. Sai da ta tabbatar da ta kwaye tsokar sannan ta saka ƙashin a kwanon ta tura ma Jidda ta ce, gashi nan ke ma. Jidda dai bata ce komai ba. Suka cinye naman da abincin tas.
Sannan sai ta maka uban gyatsa. Ta miƙe ta shige ɗaki tana cewa, "Bibalo, ke da ‘'yar yabi sai ku bibbi gobe ku kai cingan da alewa na ranar na sa ranar da aka yi. Har yau ba a ba jama'a ba." Bibalo ta miƙe ta bi bayan uwarta tana cewa, "Yau ai cingam ɗin kwali ɗaya ne ya rage." Jidda ta jingina da bango, hawaye ya kawo idonta. A hankali ta ce, "Kuma bai kamun fiya-fiyan ba." Washe gari ya kama ranar Lahadi, Abu Turab ya fito gida misalin ƙarfe 11 na safe. Waya ne kara a kunnensa yana direbin a hankali don bai fita layinsa ba. Girgiza kai ya ce, "No, kai dai ka samu a daidaita, ni na riga da na fito da mota. Sai ka faɗi inda zan same ka." Murmushi ya bayan 'yan sakanni ya ce, "Okay, shikenan. Tunda ka san asibitin ba sai ka tafi ba." Yana faɗin haka ya katse wayar hannunsa daidai da inda suka yi zai ɗau Ahmad ya yi fakin yana jiransa. Bayan kusan minti 10 Ahmad ya iso wajen da daidaita ya shiga motar yana kallon Abu Turab ya ce, "Amma ba yau za ka bar Kaduna ba, kaftin?" Abu Turab ya ce, "Ina tunani akwai abin da zan yi yau ɗin." Ahmad ya ce, "Ni dai zan bi jirgin ƙasa insha Allah, yau zan koma Abuja." Abu Turab bai ce komai ba har suka isa wani asibiti domin duba wani abokinsu da aka yi admitting ɗin shi. Kayan itatuwa iri-iri suka siya mishi a hanyarsu ta zuwa wajen. Suna shiga wajen da yake suka tarar da abokanansa su huɗu, su ma sun zo dubiya. Bayan an gaisa, wani abokinsu Umar yana kallon Abu Turab cike da tsokana ya ce, "Kaftin, ko dai a hayar gasa kake gini ne? Ko kuma neman aure?" Da mamaki Abu Turab ke kallon sa har ma da sauran abokan nasa. Ahmad ya dariya ya ce, "Haka ya ce maka Umar?" Umar ya gyara zamansa ya ce, "To kusan kwana 4 kullum sai na ga motarsa a hayi." Abu Turab ya zaro ido ya ce, "Ni kuwa?" Umar ya ce, "Kai mana, yawanci kana ɗaya side ɗin nake ganin ka. Kai akwai ma ranar da na kira ka ina jin ka bar waya a mota. Baka ɗaga ba kuma baka biyo miss call ɗin ba." Abu Turab ya ce, "Subhanallahi, ban lura ba." Umar ya ce, "To airport za a buɗe mana a hayi ne? Kullum muke ganin kaftin a can." Murmushin yake kawai Abu Turab yana kallon Nasir da ke kwance da drip a hannunsa ya ce, "Barista guda a gadon asibiti, to ya kake ji?" Nasir ya jefa masa wani kallo ya ce, "Kai ma baka wuce a kwantar da kai a gadon asibitin ba ai." Dariya kawai Abu Turab ya sun fi minti 20 a ɗakin suna labarin duniya. Daga ƙarshe Ahmad ya sanar musu za su koma bayan sun ma Nasir addu'a samun lafiya. A tare suka fito da Umar daga ward ɗin don shi ma wucewa zai yi. Abu Turab ya ɗan kalli Ahmad da ke bayansa suna magana da wani abokinsu da ya fito raka su. Ya kalli Umar da har ya kusa fita reception ɗin hospital ɗin ya ƙara kallon shi har ya isa gunsa ya ce, "Kai me kake zuwa yi a hayi har kake gani na?" Umar ya yi murmushi ya ce, "A can fa mahaifiyata take, so kusan kullum nakan je can ɗin." Abu Turab ya ce, "Oh Allah sarki." Umar ya ce, "To kai wajen wa kake zuwa?" Abu Turab ya ɗan shafa kansa ya saci kallon Ahmad da ke tahowa ya ce, "Aboki na nima a can ɗin." Daga haka ya fiddo wayarsa ya ɗan yi gaba kamar zai amsa kira. Dan bai son Umar ɗin ya ci gaba da magana a gaban Ahmad ɗin. Abu Turab yana kallon Ahmad bayan sun hau saman titi ya ce, "Gida zan sauke ka?" Ahmad ya ce, "Eh." Direbin kawai Abu Turab ke yi, Ahmad ke kallon sa ya ce, "Wajen wa kake zuwa a hayi, kaftin?" Abu Turab ya kalle shi da sauri saboda tambayar ta zo mai cikin rashin tsammani. Ya dake ya ce, "Ka yarda da Umar kenan? Kawai dai yana so ya baka kafa ne. Idan ba dai train station ba ganin a ina zai ganni, me zan je na yi a hayi? Wa na sani a can? Kawai dai idan mun haɗu dole sai ya tsokane ni ne fa." Ahmad ya gyara zama ya ce, "To na sani ko budurwa kai a can ɗin baka sanar min ba ka ɓoye min. Ai idan ta yi tsami ma ji." Wani kallo Abu Turab ya jefa masa ya ce, "Rasa wanda zan yi budurwa sai a unguwar nan?" Ahmad na kallon shi da mamaki ya ce, "Me da su 'yan unguwar ba mutane ba ne su ɗin?" "Oh, sai da aka halicce ka kenan ko sannan aka halicce su aka ce maka? Me yake damun ka ne Abu Turab? Me yasa wani lokacin kake abu kamar ba musulmi ba, kamar mara ilimi?" Abu Turab ya ce, "Jahili ko? Shikenan." Ahmad ya ce, "Ƙwarai kuwa." Abu Turab ya ce, "To shikenan, kada ya manta. Kowa ra'ayinsa yake faɗa, ra'ayinka daban kuma na daban. Kai za ka iya budurwa a can, bayan haka har ma ka aure ta ku zauna a can ɗin. Amma ni zaɓi na ba haka yake ba. Abin da ba zan iya ba kenan a cikin rayuwata, kuma hakan zaɓi na ne." Ahmad ya ce, "Ba za ka iya aure a can ba saboda ka fi su a wajen Allah ko?" Abu Turab ya yi masa wani shegen kallo ya ce, "Wai Ahmad, an ce maka ni kai ne? Ni kai ne? Ni fa ina da aji.
Ina da kuma abubuwan da nake so daban da wanda ba na so. Don haka ka daina yi min irin wannan maganar, ba na so. Ahmad ya ɗan murmushi bai kuma ce masa komai ba. Abu Turab ya yi tsaki ya ce, haka kawai sai ka ce kowa sai ya bi ra'ayinka. Kai mace komai ƙazantar ta 'yar ƙauye za ka iya auren ta ku zauna lafiya. Ni kuwa fa gaskiya hakan ba zan yi ba. Ba na wulaƙanta 'yan adam. Kai shaida ne. Wannan ka san ko kai baka kai ni tausayin ɗan adam ba. Idan na ga mutum na cikin damuwa ko wani yanayi, musamman ma mace, ina bakin ƙoƙarin ganin na yi duk abin da na iya, ko ina ne kuwa. Ko da kuwa kuɗina na ƙarshe kenan zan iya taimakawa. Amma sai duka dinga haɗa ni da su kana wasu maganganu marasa ma'ana. Ahmad bai kuma ce masa komai ba har suka iso gidansu. Abu Turab ya yi fakin, Ahmad ya juya yana kallon sa, still bai ce komai ba. Ya buɗe motar ya sauka, ya rufe masa motarsa. Tsaki Abu Turab ya yi, ya yi ribas ya bar layin. Kallon agogon da ke hannunsa ya 12:30, ya nufi gida kawai. Fitowa an sai ta tsakar gida jin ana sallama, ganin aminiyarta Zulai ta ce, "A'a, ashe Zulai ce, shigo daga ciki mana." Zulai ta ce, Ina ta addu'ar Allah ya sa in same ki wallahi." An sai ta dariya ta ce, "Ai ko kin ci sa'a, dan yanzu haka shiri nake na fita kasuwar tasha in saro kayan sana'ata." Zulai ta riƙe haɓa ta ce, "Kin fara wani sana'ar ne banda awara?" An sai ta yi shewa ta ce, "Ai ni kan na kwan biyu ma ban yi awara ba, amma kila idan na fita yau in siyo har da waken suya. Yanzu su magi, kuɓewa, kuka da daddawa kawai nake siyarwa. Kai duk dai mahaɗin miya da kika sani nake siyarwa. Ko kwana 4 ban yi da farawa ba, sannan ina sa ran fara dillanci kwanan nan." Zulai da ke ta kallonta ta ce, "Ikon Allah." An sai ta shiga ɗan ɗakin da tana murmushi. Zulai na biye da ita a baya. Bayan sun zauna Zulai ta ce, "To ina yaran?" An sai ta ce, "Bibalo yanzu nan ta shiga makota. Ita kuma wancan gantalalliyar tana can kwance wai ba lafiya." Zulai ta ce, "To Hansai, wani labari dai nake ji a gari shine na ce bari in sabo gyale na in taho." Hansai ta gyara zama tana kallon ta ta ce, "Me ke faruwa? Wani labarin kika ji?" Zulai ta ƙasa da murya ta ce, "Yawo ake wai bayan an kawo gaisuwa wannan yarinya Jidda har an saka rana kina tura ta gun wani mai katuwar mota. Kullum sai ya zo ƙofar gidan nan. Me gaskiyar lamarin nan?" An sai ta saki salati tana tafa hannu ta yi mici-mici da ido ta ce, "Amma dai Allah ya tsine ma duk wani mai sa ido a duniya. Da yaushe da yaushe na tura ta gun mai mota, yau na ga lalacewa. Jiya ne fa ba ta da lafiya shine ya siyo mata magunguna. Kai ni an sace jama'a ba su da gadon ka, amma suna da gadon maganar ka." Zulai ta ce, "To waye shi mai motar dai tukunna?" An sai tana wuci ta fito wani uban ashar ta ce, "Duk wanda ya fasa sa min ido bai haifi ba a cikin uwarsa. Tunda Isu ya rasu wani shege ne ya taɓa kamun ƙwayar masara balle shinkafa ko man kuli ya ce ga shi ki ci kanki. Kawai dai sun ga bawan Allah ya ga muna cikin matsatsi da yanayin rayuwa yana zuwa yana taimaka mana. Domin Allah sai a sa mana ido a wai mana bakin ciki da hasada a unguwa. Ni wallahi ji nake kamar in siyar da gidan nan ma in bar gantalallen anguwan nan ko zan samu na ci gaba." Zulai ta ce, "Ke ni duk da wannan ba tsoho ne mutumin nan, ni duk ba wannan ba, tsoho ne mutumin ko yaro?" An sai ta sha tsaki tana gyara zama tana wuce ta ce, "Ɗan yaro ne fa Zulai, ina jin ma saurayi ne bai taɓa aure ba. Baki gansa ba bawan Allah wallahi." Zulai ta ce, "Gun Jidda yake zuwa?" An sai ta kalle ta da sauri ta ce, "Waye kuma Jidda? Ita awa zai zo wajenta, ke ma dai da wani zance. Zuwa fa yake kawai idan ya ga tana tuya aure bakin titi, yana miƙa mata kuɗaɗe masu yawa ta kamana. Ai ya san halin da muke ciki, ɗan gayu ne fa, sai kin gan shi. Me kuma zai yi da wata Jidda kamar wacce uwarsa ta ce masa ya je ya gani? Haba Zulai, wallahi da ƙyar ma idan ba daga Abuja yake zuwa ba, dan ɗan gaye ne." Zulai ta ɗan leƙa waje a hankali ta ce, "Bacci Jidda take yi ne?" An sai ta ce, "Oho." Daga haka ta miƙe ta fita. Buɗe labulen ɗakin su Jidda ta yi ganin ta a kwance ta ce, "Wannan shege."